Da sake haɗuwa a sabon bidiyo. A yau zan nuna muku abubuwa guda biyu masu matuƙar muhimmanci a cikin WhatsApp. So kamar yadda kuke gani dai, da farko kun ga ga WhatsApp na farko, ga WhatsApp na biyu. So ina so zan nuna muku abubuwan ne daki-daki, domin abin da nake so nuna muku yana da alaƙa da yadda za ka tura saƙo daga WhatsApp ɗinka. Ma'ana wannan WhatsApp, ƙaddara a ce na farko shine WhatsApp ɗinka, na biyu WhatsApp ɗin wanda kuke magana da shi. So kai tsaye kafin nan, ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga in nuna muku. Amma ina roƙon idan wannan shine zuwanka na farko, ka daure ka danna min alamar subscribe, kai liking ɗin bidiyon kuma kai sharing ɗinta. So kai tsaye za mu shiga cikin WhatsApp na farko ɗin nan, wanda shine kamar WhatsApp wanda kai kake amfani da shi. So kai tsaye abu na farko da zan nuna muku shine gashi, zan fara nuna muku wannan abun. Ma'ana idan ka zo nan gurin kan hoton nan da kuke gani, farko kana shiga kan hoton nan, so kana shiga cikin hoton zaka danna kan cameras. So kana danna cameras sai ka zo ka zaɓi hoto. Misali idan ka zaɓi wannan hoton, misali wannan hoton nake so in tura, to ga wani guri nan da na yi muku alamarsa, gashi nan, nan gurin, sai ka zo ka danna gurin. Gashi nan in na danna, kun ga anan da na danna ya nuna min lamba ɗaya. So idan ka danna lamba ɗayan nan, sai ka danna nan gurin turawa. Kamar yadda kuke gani yanzu na tura hoto, amma gashi ya nuna dai hoto, amma bai fito min da asalin hoton na gani ba. So wannan abun me amfaninsa? Amfanin wannan abun shine idan har ka tura hoto ko kuna mu'amala da wani mutum na kasuwanci, ko kuma wani hoto naka na sirri wanda baka so kowa ya gani, ko kuma wani bayani ne da ba a so ya zauna, kawai ana so a yi amfani da hoton a gani a lokaci ɗaya kawai ya tafi. So shine amfani wannan. Idan ka danna wannan alamar ka tura hoto, to yadda zai faru shine idan shi wannan WhatsApp na biyu na wanda kuke chatting da shi ya shiga ciki ya gani, zai ga alamun hoto. Idan ya tashi zai zo kan hoton nan kama haka ya danna. Yana dannawa zai tafi ya downloading. Yana downloading zai fito da alamar hoto da lamba ɗaya kamar yadda kuke gani. To yana danna hoton nan, kafin ya buɗe zai faɗa ma cewa wannan hoton da aka turo ma, an turo ma ne domin ka buɗe shi su ɗaya. Idan ka buɗe su ɗaya shikenan zai yi deleting. To kun gani kamar haka yanzu gashi nan na buɗe hoton. To amma ina fitowa za ku ga anan ya nuna open, amma hoton ya ɓace. So wannan shine feature ko kuma wani abu mai matuƙar amfani na farko da zan nuna muku. Sai abu na biyu shine idan ka dawo cikin WhatsApp ɗinka, ka zo ka danna gurin record ɗin nan. Misali yanzu kaga ina yin recording kamar yadda kuke gani. So idan ina recording ɗin, ina da damar da zan zo in danna nan tsakiyar. Idan na danna tsakiyar nan za ku ga me zai faru. So ina danna tsakiyar nan zai bani damar guda biyu. Dama ta farko shine in danna gurin play ɗin nan, shine dama ta farko. Dama ta biyu kuma shine nan gurin, idan na ji recording ɗin da na bai mun ba, zan iya goge shi.
Misali yanzu kaga.
To kun gani yanzu misali zan iya sauraron recording ɗin da na yi sannan sai in tura shi. Shine. Kun gani yanzu ya tafi. Ma'ana na fara tabbatarwa abin da nake so in faɗa daidai na faɗa sannan in tura. So wa'innan shine abubuwa guda biyu masu muhimmanci da nake so in nuna muku a cikin WhatsApp. Kai tsaye kada ku manta da liking ɗin bidiyon da sharing ɗinta. Na gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.